Rabuwa da malam babbar rabuwa ce ga dukkan ahalin sunna da ke wannan masallaci, da ke wannan gari, da kuma ke wannan jiha, kai da ke wannan ƙasa ma ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'adu, bayan haka 'yan uwa masu albarka, muna amfani da wannan dama domin miƙa ta'aziyyarmu na rashin babban limamin masallacin Gwallaga, Imam Ibrahim Idris, wanda a jiya da yamma aka samu tabbacin labarin rasuwarsa a ƙasar Masar, a inda ya tafi jinya, kuma a yau aka sanar da cewa za a yi masa salatul ga'ib. Alhamdulillah, wannan kafa mai albarka ta samu halarta wajen wannan sallah da aka gabatar bayar da aka idar da sallan farilla ta azahar, wadda babban ɗansa, ko in ce ɗansa limami, Imam Abdurrahman Ibrahim Idris, limamin masallacin Juma'a da ke GRA Masjidu Sahaba, shine ya jagoranci sallah ta azahar. Baya da aka idar da wannan sallah ta azahar, nan take aka tashi aka gabatar masa da salatul ghaib, aka masa sallah, wadda an gabatar da jana'izarsa shi Imam Ibrahim Idris a ƙasar Masar bayan sallar la'asar a can ƙasar kenan. Kuma alhamdulillah, an sanar da dukkan ɗalibai musulmai da suke wancan ƙasa ta ƙasar Masar da su yi ƙoƙarin halatta, kuma alhamdulillah sun ba da haɗin kai aka masa jana'iza. Kuma alhamdulillah, kamar yadda 'yan uwa ba za su rasa ji ba a kafafen yatsa labarai, a jiya an karanta wasiyar da shi malam ya bari. Allah muke roƙo ya gafarta wa malam. To baya ga idar da sallan farilla, an gabatar da ita wannan sallah salatul ghaib, wadda an samu halartar jama'a da dama. Kuma alhamdulillah, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya amsa addu'o'in da bayin Allah suka yi ma wannan bawa nashi. Ya samu shaida bisa abin da ya bayyana wa mutane na alkhairi. Allah ta'ala ya tabbatar masa da wannan shaida da al'umma suka masa. Malam ya samu shaida ta haƙuri da rashin neman duniya. Malam ya samu shaida ta yadda ya zauna da dukkan wanda yake tare da su lafiya da kuma kyautata musu, da kuma yadda yake kyautata wa duk wanda yake ƙarƙashinsa, da kashe duk wani saɓani da dukkan wani abun da zai zamo fitina a cikin al'ummar musulmi. Malam ya yi iya ƙoƙarinsa wajen danna wannan da kyawawan ɗabi'u da maluma da kuma waɗanda suka rayu da shi. Mu a matsayinmu na jikoki da muka taso, iya abin da muka sani kaɗan ne, bai kai nasu ba, wadda suka taho suka yi rayuwa da shi sama da shekara 40 yana wannan limanci a wannan masallaci na Gwallaga. Allah muke roƙo ya tabbatar masa da wannan shaida da aka masa. Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa. ‘Yan uwa masu daraja, abin da ke gaba gare mu wadda za mu sanya muku bayan kammala wannan sallah da aka yi masa salatul ghaib, mun tattauna da wasu ɓangarori, musamman malamanmu irin su Dr. Ibrahim Umar Disina, hafizahullah. Mun tattauna da Professor Salisu Shehu, mun tattauna da shi na'ibinsa mai shari'a Suleiman Yusuf, wadda shi kaka ne a gare mu. Akwai dai sauran manya-manyan malamai da kuma limamai waɗanda suka halarci wannan guri, wadda muka tattauna da su don miƙa ta'aziyarsu da jajantawansu ta wannan kafa mai albarka, wadda a yanzu za mu sanya muku ku ji kaɗan daga cikin irin yadda suke bayyana alhininsu da wannan babban rashi da aka yi wa ahlus sunna da suke wannan gari na Bauchi, jihar Bauchi gaba ɗaya. Allah ta'ala ya gafarta wa malam. Ga takaitaccen bayanansu da kuma irin abubuwan da suka bayyana na alkhairai da shaida da aka yi ma wannan bawan Allah. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa.
Rahman Rahim.
Rabuwa da malam babbar rabuwa ce ga dukkan ahli sunna da ke wannan masallaci, da ke wannan gari, da kuma ke wannan jiha, kai da ke wannan ƙasa ma ƙwarai da gaske. Kamar yadda na faɗa mu ɗazu wasu 'yan jarida cewa irin wannan ƙauna da ka gani da soyayya da ka gani daga gurin mutane akan malam, ba wai limancin masallacin Ballaga ne ya bashi ba. Ai akwai masallatan da suka fi wannan a wannan gari, amma ba komai bashi ba in banda nagartarsa, wanda ya haɗa da gudunsa ga duniya, da wato jansa da kowa a jiki, da kuma tsantseninsa, da abubuwan da suka ake so jagora ya kasance. Wannan yasa kowa ya samu nutsuwa zuwa gare shi, ya samu yardarsa, ya sami amincewa da shi. Kuma ba mai iya ba samun irin suna da wahala, sai dai in an sami wani mai hali irin nashi, wanda kuma mun san cewa Allah subhanahu wataala ba zai taɓa tabar da al'umman nan ba. Duk lokacin da wani ya faɗi, in Allah ya da Allah zai mai gurbinsa da wani in Allah ya da. Insha Allah. Allah ya ba da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce a makomarsa. Ko yara yan baya da ba mu gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Dole dai makomar kenan. Saboda haka ya rage gare mu mu yi wa kanmu wato karatun ta nutsu, mu yi wa kanmu wato karatun gaskiya dan mu aikata mai kyau, dan ko a nan duniya mu fara ganin mai kyau, irin yadda shi malam, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku bayin Allah ko ne masu shaida wa almakon Allah a ban kasa, saboda abin da ku gani shi za ku ba da shaida. To irin waɗannan kalmomi da kake ji sakamakon abin da ne mutane suka ɗanɗana ne na ɗabi'unsa da halayyarsa. Allah ya mana rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ne makomarsa, Allah ya sa cikin tamu ta zo mu shiga mana masu imani. Wannan namu ne duka wannan.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Falnasbir wal nahtasib. Mu dukkan mai rai Zai mutu, kuma kowa da ajalinsa. Malam Imam Idris Ibrahim Idris, Imamin Gwallaga, Allah ya kawo lokacinsa, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta masa, Allah ya kwanta makwancinsa, Allah ya albarkaci bayansa, Allah ya sanya shi a cikin Jannatul Firdaus. Wannan mutuwa ta gigita mu, domin sama da shekara 40 malam yana shugabanci, yana jagoranci, ba a taɓa samun fitina tare da shi ba, ba a taɓa alaƙantar da shi da wata fitina ba. Don haka dole rasuwar malam ta girgiza mu. Ya zama uba, jagora, abin misali, ya zama uba ga kowa, ya yi haƙuri da kowa, ya zauna lafiya da kowa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan kyakkyawan hali nasa da kyakkyawan mu'amala tasa da mutane, Allah ya sa ya bi shi a cikin kabarinsa har Jannatul Firdaus, insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ba ƙaramin rashi aka yi ba, malam rumfa ce ta faɗi, rumfa ce ta faɗi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala kada ya fitine mu bayan rasuwar malam. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama. Assalamu alaikum.
Tun lokacin da aka zo da yawa kai kawo yakan taso a ɓangaren Izala, idan malam ya zo ya magana, magana ya ƙare, saboda an riga an san wato Allah ya sa masa hangen nesa, abinda duk shi ya akai insha Allah ƙarshe idan kun yi haƙuri za ku ga kun zo wannan matsayi ɗin. Don haka iyaka dai rashi mun yi rashi, sai dai kawai abin da za mu ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to duk wanda aka yi masa rasi ya tuna musiban rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ban da wannan, kafin a ce ga wani abun da za mu kwatanta shi da wannan rashi, abu ne wanda yake mai wahala. Amma abin da addini ya karantar, ka gane baka gane ba ya same ka, mun tabbatar da rasuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine zai fi mana zafi a bakin rasuwa da malam. Don haka kuma kamar yadda muka gani a wasu yankinsa, malam kamar Allah ya haska masa duka abubuwa dai da a ce na 'yan kwanakin nan, abubuwa ne kawai shi kamar ya zuba ido ne ga ana yi, kowa ya sa shi akan hanyarsa, kowa ya sa shi akan hanyarsa. Wanda duk ya cancanci a ɗora shi a inda ya kamata a ɗora shi, an ɗora shi. Shi malam yanzu zuba ido kawai ke yi, ya ci ganin yadda abubuwa ke tafiya, har lokacin da ya kasance rashin lafiyan ya kai ma baya iya halartar masallaci. To a wannan lokacin ne ma aka samu ƙarfin gwiwan cewa a ci gaba da sallah ko da abin nan ba a ga liman ɗin ba. Da fata Allah saka masa da alkhairi, Allah masa rahama, zuriyan da ya bari kuma Allah ya haɗa kansu, ya yi musu albarka, ya ɗayyaba su. Kuma alhamdulillahi, ba yawan kai ba, na san duk almajiri yana so ya rayuwa irin na liman, domin annabawa ne suke cewa wa inni kiftul mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa habli min ladunka waliya. Menene waliya nan zai ya rusuni wa yarsu min ali Yaquba wa ja'alhu rabbi radiya. Daga cikin ƴaƴan malam akwai wanda ake kira liman ɗan liman, kuma liman ɗin da ransa. Don haka duk almajiri na tabbatar da zai wannan sha'awa ɗin, tunda abu ne wanda annabawa ma suna roƙon su ga waɗanda zai da su gaji ayyukan da suke na daɓa. Kuma alhamdulillahi a zuriyar malam an samu. Kuma dukan hanyoyin abubuwa guda uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan mutum ya bar duniya aikinsa ya tsinke sai daga waɗannan abubuwa uku, duka malam ya tanade su, har ma in akwai ɗori ya ɗore. Karantarwa dai ga muna, malaminmu ne, mai mana tarbiyya ne, mai tsawatar da mu ne, mai ba mu shawara ne, kuma abokin da'awa ne. Ƴaƴaye kuma ba sa buƙatar ma in yi bayani, ba waladin ya du'u lahu ba ne, walad auladun ya du'una lahu ne. Sadakatar jariya kuma daga cikin wasiyansa ma kowa yanzu ya ji, akwai gurare da musamman malam ya ware su, ya ce wannan ba sa cikin gado, kaga shi ma sadakatu jariya ne. To wajen karantarwa ya karantar da mu, Haihuwa ga 'ya'yaye, aikin abin sadakatul jariya kuma ga wannan. Muna fatan Allah ya mana kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan ƙarshe kwatankwacin inda yawa malam. Assalamu alaikum.
Yadda kuka ji da wannan babban rashi?
To, assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Abdulkadir Mijin Yau Abdullahi. Ni ne mataimakin shugaban wannan ƙungiya Bauchi Local Government na ɗaya. Mun yi rashi kam, rashi wanda bai misaltuwa. Muna tare da malam sama da shekara 40. Ba mu taɓa saɓawa ba. Da wuya ka yi wani abin da za ka saɓa da malam tuntuninsa. Yawancin tafiye-tafiye da aka yi na Izala tare muke da malam. Malam baya da kwaɗayin komai, duniyan ma bata dame shi ba wallahi. Kana nuna masa cewa shi duk inda ya je za a samu nasara, sai ce a'a, shi ba kowa ba ne ba. Amma Allah ya masa, kamar yadda malam ya faɗa, Allah ya masa wani kwarjini, fiskansa kurun ka gani wannan wani Allah ne kurin ya zaɓe shi haka, Allah ne ya sa masa haka nan. Mun yi rashi wanda zai wuya kafin a ce mutane sun shiga taitayinsu. Allah ya ji kansa, ya rahamshe shi, ya sa mu koyi kyawawan halayensa na haƙuri da juriya da shugabanci. Assalamu alaikum.
Wassalamu ala rasulillah. Sunana Ahmad Ilyasu Sardaunan Misau, ɗaya daga cikin jagororin wannan ƙungiya tun lokacin da aka kafa ta a Bauchi. Kamar yadda aka faɗa, duk bayanin da za mu yi na matsayin malam, shugaban malamai na jihar Bauchi, Malam Suleiman Yusuf, ya yi bayanin duk abin da ya kamata. To, abubuwan da mu muke alfahari da malam shine bunƙasan wannan ƙungiya, musamman a Bauchi Local Government da jihar Bauchi, wanda ta zama ita ne jijiyan bunƙasan ƙungiyar Izala. Martaba da daraja da riƙon amana irin na malam Imam ya kawo mana wayannan abubuwa. An samu nasara. Duk nasarar da aka samu, kamar yadda na gaya muku, bisa ga kyakkyawan jagoranci, tunda shi ya karɓi wannan limanci a hannun Malam Gidado, limamin farko da ya tafi karatu Sokoto. Tun daga wannan lokacin abubuwa suke ci gaba har zuwa yanzu. To, yana ɗaya daga cikin abubuwan da tilas za a tuna da shi. Sannan kuma ba tunawa da shi kawai ba, mu yanzu ya zama wajibi a matsayinsa na ɗan uwanmu da ya riga mu, mu ci gaba da yi masa addu'an alheri. Allah ya sa yana aljannar Firdausi, Allah ya sa mu bi shi da imani, Allah ya sa sauran waɗanda suka biyo baya wanda za su yi jagoranci a yi koyi irin jagorancinsa, wanda zai ɗaukaka ƙungiyar nan har zuwa matsayin da ma ɗan adam baya tsammani. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda dan uwa ya tambaye ni, a cikin minti ɗaya sai dai a ce ai abin da ya samu game da ɗabi'u ko kuma halayya irin na malam. Amma aka koma baya, bayanin da shugaba ya yi, Malam Suleiman Yusuf, ya gamsar da mu, ya isan mana kowa ya ɗauki darasi daga rayuwar malam. Amma ni abin da zan ce, malam ɗan uwana ne, domin na tashi na gan shi da wana wanda ya rasu shekaru 6 baya. Tare suka tashi, tare suka girma, tare suka yi karatun allo. Don haka a matsayin wa nake, ƙani nake a wajen shi. Kuma malam ya kuma mana riƙo irin na ƙannen, ya mana riƙo na malami da almajiransa. Kuma sa'an nan ‘ya'yansa ya yi ƙoƙari ya ɗora su a wani tarbiyyar da su dukansu a matsayin iyaye suke ganin mu. Babu wani ɗan da malam ya haifa yanzu a duniya wanda ba baba yake kira na ba. To, malamin abin da ya yi, abin da mu ce kurin a dunkule, Allah ya gafarta masa zunubansa. Alherorin malam na da yawa, babba.